Ƙin mutanen kirki ga ita yarinyar da son mutanen banza. Wannan na daga cikin manyan alamun sa, domin idan ya haɗa mace da fasikin namiji, zai fi samun sauƙin cimma biyan buƙatarsa shi ma da ita. A ƙarƙashin haka, idan har fasikin mutum ya samu damar yin fasikanci da ita, shi ma ya fi samun sauƙin yin fasikancin da ita, har ma wani lokacin zai iya ɗaukar siffar ɗan adam ya zo ya neme ta da fasikanci kuma ya yi fasikancin da ita, saboda ta riga ta zama fasika. Sannan haɗa ta da mutanen banza na ƙara lalata mata suna a unguwa. Ta hakan za ta rasa manemi na ƙwarai, sai dai fasikai wanda ba aurenta za su yi ba. Kuma kasancewar idan ta haɗu da mutumin kirki, za ta iya canza ɗabi'unta zuwa na kirki, kuma hakan na rage wa shi aljanin ƙarfi. Ƙarshenta ma aljanin ya yi asararta. Shi ya sa yake haɗa ta da fasikan mutane kuma ya kore mata mutanen kirki wanda za su so su aure ta. Daga cikin alamunsa akwai yawan ciwon kai wanda baya jin magani, ciwon baya ko ƙugu da ciwon mara wanda ya fi tsanani lokacin al'ada, ciwon olsa ko asma da ciwon ciki mai tsanani. Da yawa daga cikin mata masu ciwon olsa ko asma jinnu ne ke haddasa shi, shi yasa baya warkewa. Na taɓa haɗuwa da matar da ta kawo 'yarta, wacce ta ce mani 'yar tata ta yi fama da olsa tsawon shekaru tun tana ƙarama, kuma ta kashe kuɗin maganin olsa fiye da 250,000 a tsawon wannan shekaru. Amma bayan yin ruƙiyya aka sami aljani a jikinta, daga nan aka nemi olsa aka rasa. Akwai yawan mafarkai kamar ta ga kanta cikin taron jama'a da bata san su ba. Wannan na nuna taron aure ne da za ta yi aka yi da ita da aljani. Akwai matar da na yi wa ruƙiyya, aljanin ya tabbatar da hakan, ita ma ta tabbatar da ganin ta a cikin mafarki cikin taron jama'a a wani fadan wani sarki, don aljanin ɗan sarki ne, ɗan sarkin aljanu ne. Wannan ya tabbatar da cewa sun yi aure har ma da haihuwa a tsakaninsu. Hakan nan ma da yawan mafarkin ana jima'i da ita cikin barci kullum ko mafi yawancin darenta, da mutumin da ta sani da ma wanda bata san shi ba. Idan aka kai ga wannan matsayin, ya nuna cewa aljanin ya samu damar fasikanci da ita kenan. Sai dai irin wannan jima'in baya raba budurwa da budurcinta. Sai dai aljanin na jin daɗi da ita da kuma biyan buƙatunsa da ita ta hakan. Mafarkin tana da ciki ko tana shayarwa ko ta haihu, duk alamu ne da ke nuna cewa sun haihu da shi aljanin. Daga cikin alamunsa akwai jin kamar akwai mutum kusa da ita a zaune ko a kwance kan gadonta wani lokacin ko kullum, ko jin kamar ana binta a baya, ko jin kamar ana taɓa wani shashin jikinta inda zai iya tayar mata da sha'awa, kamar ƙirjinta da cinyoyinta da al'auranta da ma ɗuwawunta. Wani lokacin ma idan abin ya yi muni, yakan kai ga jin ana jima'i da ita amma ba za ta iya yin komai ba. In an gama sai ta ji kasala duk jikinta. Duka wannan na da cikin alamun aljani ashik, kuma alamu ne cewa ya samu nasara yana zina da ita. Alamunsa ga matan aure daidai yake da alamun da muka ambata akan 'yan mata waɗanda ba su yi aure ba, sai dai da ƙarin idan an yi auren akwai rashin zaman lafiya da mijin, ko ƙin kwanciya da mijin, ma'ana gudun miji wurin saduwa, yawan ciwo na yau daban da na gobe, rashin ɗaukar ciki ko yawan zubewarsa bayan an same shi, ganin mijinta a mafarki yana jima'i da ita ko da ko bai daɗe da yin jima'i da ita ba a zahiri. Wani idan sakacin ya yi yawa zai iya zuwa a siffar mijin idan baya nan ya yi jima'i da ita. Misali, ta kwana da mijinta da daddare, ya fita aiki da safe, amma sai ya dawo kamar ya wani mantuwa, kuma daga nan ya neme ta kuma ya jima'i da ita. Rashin ƙarfin jima'i daga mijinta, ko da ko yana da sha'awar yin jima'in, amma da zarar ya kusance ta sai al'aurarsa ta kwanta kamar umma. Hakanan ma ɗaukewar sha'awar mace har ta kai ga ba ta jin daɗin jima'in, sai dai ta yi don sauke haƙƙin aure. Akwai yawan zubar jini ba tare da wani lalura ba, lalacewar dukiya da dukiyar mijin bayan auren ta hanyar yawan asara da rashin ci gaba a harkokinsa. Shi yasa wani lokacin ake cewa mutum ya auro mai farar ƙafa. Hakan na faruwa ne sakamakon kishi da haushi da shi aljanin ke ji na mijin, saboda ƙaddarar Allah ta sa an yi auren bayan da ya iya, to sai ya huce ta hanyar wa'annan abubuwan da muka ambata, ma'ana ɓata mai dukiya da rashin ci gaba a cikin al'amuransa. Alamunsa ga namiji: Daidai yake da ta budurwa da bata yi aure ba kamar da muka ambata a baya. Idan ya yi aure kuma daidai yake da matar da matar ta yi aure kamar da muka ambata shi ma a baya. Sai yanda ake magance matsalar aljani ashik. Tunda babbar buƙatarsa ko manufarsa shi wannan aljani shine yin jima'i ko zina da mace ko namiji, sai a ɗauki matakin hana shi samun biyan buƙatarsa ta hanyoyi kamar haka. Sanin cewa shi wannan aljanin ƙazami ne, bai da wajen zama sai cikin ƙazanta, abincinsa ƙazanta ne irin su jini da sauransu, kuma ga munin halitta. Don haka kar ki bari ko ka bari irin wannan halittan ya kusance ka, ballantana ya ji daɗi da jikinka. Yin ruƙiyya da ayoyin Alƙur'ani da addu'o'in da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kiyayar abin da ke ƙara masa jin daɗin jikin mutum irin su kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da kalle-kallen fina-finan da ba su dace ba da shari'a ba. Mace ta daina kwanciya tsirara ko cikin duhu ko da kaya masu shara-shara, kuma ta daina zama cikin ɗaki ita kaɗai cikin duhu. Yawaita karatun Alƙur'ani da yawan sa shi a cikin ɗakin da take kwanciya ko hatta cikin gidan gabaki ɗaya. Kwanciya da alwala da kuma yin addu'o'in lokacin barci, yin azkar na safe bayan sallar asubahi kenan da kuma na yammaci bayan sallar la'asar, irin su a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa sau uku bayan sallar asubahi, sannan sau uku bayan sallar la'asar. Sannan irin su bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, shi ma sau uku da safe bayan sallar asubahi, sannan sau uku da yamma bayan sallar la'asar. Karanta ayatul kursiyu bayan kowace sallar farilla da yin sallah akan lokaci. Dole mai wannan lalurar ta kula da waɗannan addu'o'i da ta kuma ɗore da yinsa ko da ta samu sauƙi. A yayin da take yin addu'o'in tana samun kariya daga wannan shaiɗani, kuma tana samun lada a wurin Allah Maɗaukakin Sarki tare da ƙara kusantar Allah, wanda abin da shaiɗan baya so kenan. Dama abin da ke kawo shi kusa da mutum nisantar Allah ta hanyar ayyukan da ba su dace ba. Yadda mutum ya nisanci Allah haka shaiɗan ke kusantarsa. Ana nisantar Allah ne ta hanyar miyagun ayyuka da ƙarancin ayyukan alkhairi. Ba abin da ke wahalar da shaiɗanin aljani da fasikin aljani kamar kusantar Allah Maɗaukakin Sarki da ayyukan ɗa'a, wanda yawan zikiri na daga cikinsu. Abin da ke sa ba a warkewa a irin wannan matsala shine rashin kiyaye abubuwan da muka ambata a baya da kuma dainawa a lokacin da aka ji sauƙi. Sauƙin na samuwa ne sakamakon wahalar da aljanin ya sha saboda waɗannan addu'o'i da ake ta yi. Wannan shi ya sa ya fita. Idan aka daina zai je ya jinya ya dawo. Idan ya warke ya dawo ya iske cewa an daina waɗannan addu'o'in, to idan ya sake shiga cikin zai shiga cikin jikin, idan ya sake shiga cikin jikin kuma wannan karan zai wahala mutane sosai sakamakon fushin da ya zo da shi na ɗaukan fansan abin da aka yi masa a baya. Yin amfani da man zaitun wanda aka haɗa shi da turaren jan almiski da za'afaran kuma aka yi karatu a cikinsa wurin shafawa a gaɓɓan jikinta, musamman gaɓɓan da ake sha'awa kamar ƙirjinta, cinyoyinta, ɗuwawunta da kuma al'auranta. Hakan zai sa aljanin ya ƙyamace ta ya kuma nisanci waɗannan ɓangarori da ake sha'awa. Ta karanta ayatul kursiyu ƙafa 7 a ruwan shanta, kuma ta ringa tashi cikin dare, musamman ƙarshen dare irin ƙarfe 3:30 zuwa 4, don yin sallah da addu'a da fatan Allah ya raba ta da wannan shaiɗani. Iyaye kuma su kula da halayen yaransu, da zarar sun ga wani ɗabi'a da bai kamata a ce yaronsu a wannan shekaran yana yin sa ba, sai su ɗauki matakin magancewa ta hanyar yi wa yaron nan ruƙiyya akai-akai da musu wanka da ruwan ruƙiyya akai-akai. Karantawa yara a addu'o'i irin su ayatul kursiyu, falaki da nasi safe da yamma da kuma lokutan bacci. Ana iya haɗa ma yaran man zaitun da muka yi a bayaninsa a baya a dinga shafa musu a matsayin man su na tsawon lokaci. Wannan zai taimaka wurin nisanta shaiɗanun aljanu daga waɗannan ƙananan yara. Wa jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan shirin, da fatar an ji daɗinsa kuma da fatar an ƙaru da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.